Shimfiɗa ina son in danna shi, duk da abin nasa yana da tsayi, amma zan danna kaɗan daga ciki a ji muhallin shahidin da nake so in cira insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan sai a abin nan gashi yana da kyau a ji shi insha Allah. Ina ganin barin dawo da shi ta dama ko zai fi kyau.
Ba duk kafiri ne Allah zai sa a wuta ba. Ya ce ba duk kafiri ne Allah zai sa a wuta. A cikin kafirai ba wanda Allah ba zai azabta su ba. Kafirin da bai sami ba a fahimtar da shi musulunci da kyau ba, shi yana zaune a wajen da an nuna mashi musulunci addinin ta'addanci ne, addinin zalunci ne, addinin bugat ne, addinin kaza, makamantan wannan na munanan surori.
Wani wanda ya nemi wani addini ya riƙe ba musulunci ba, ba abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to a lahira yana cikin tawa, a lahira yana cikin tawa. Wannan wata hakika ce wanda a da can musulmi ba ma ya ta ba a kanta, cewa duk wanda bai rungumi addinin musulunci ba, kowane irin addini yake bi, to ya yi asara. Musulmi a tarihin musulmi ba a ta ba akan wannan, saboda shi ne zahirin abin da Alƙur'ani ya zo da shi, zahirin abin da musulunci ya karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Amma yau an waye gari saboda yadda ake yi wa addinin musulunci da ramme, ake neman a lalata shi, har ana kinsawa wai wasu daga cikin musulmi cewa ku daina ɗaukar ko musulmi kaɗai ne za ku shiga aljanna, sauran addinai ma za su iya zama 'yan aljanna. Ko kwanan nan wani rubarubban malami a nan Masar, Ali Juma'a, cikin Ramadan, saboda kawai a lalata tarbiyyar al'ummar musulmi, sai aka tara masa yara, yara fa wanda ba su wuce 'yan firamare, wai shi za su riƙa masa tambaya yana amsa musu. Wani mutum ya shahara da keta hurumatillah, ya shahara wajen keta dokokin Ubangiji da fatawoyinsa. Yana daga cikin fatawoyinsa cewa musulmin da yake rayuwa a ƙasashen Turawa ya halatta ya buɗe gidan giya, ya halatta ya yi sana'ar giya, amma kai ya saya wa musulmi, ya sai wa arni. Wannan fatawa ce. To wata yarinya ta tashi ta tambaye shi cewa a me yasa aka ce musulmi ne kadai wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai za su shiga aljanna, banda sauran mutane? Ya ce, wa ya gaya miki haka? Wa ya gaya miki cewa musulmi ne wanda suka yi imani da Annabi kadai za su shiga aljanna? Sai ya kawo innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was-sabiin amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ba gashi Allah ya ce da Yahudawa da Nasara da Sabi'awa mu'minai wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, to ladansa ya tabbata, suna da ladansa a wajen Ubangiji su, kuma babu tsoro tare da su kuma su gashi Allah ya ce da Yahudawa da Nasara za su shiga aljanna, za mu ce kawai mu kaɗai ne za mu shiga aljanna? Ka duba irin wannan ta'addanci. To a da yaushe ake irin wannan tunani? Allah yana cewa man yakfur bihi min al-ahzab, da duk ya kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowace ƙungiya yake, wuta ce makomarsa. Haka Allah ce, wa man yakfur bihi min al-ahzab fan-nar, wuta ce makomarsa. Nabi yake cewa babu wani wanda zai ji labari bayyana ta Yahudu ne ko ba nasara, sannan bai imani da abin da aka aiko da shi ba, face ya shiga wuta. Haka manzo Allah ya ce. Amma yanzu wai ka ce akwai wanda bai yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kiransa makaryaci, yana kiran Alqur'ani ƙarya, tatsuniya, amma ka ce wai zai shiga aljanna duk da ya ƙarya Allah, ya ƙarya da Alqur'ani, saboda ya imani da
Wato yan uwa, yi uzuri, bidiyon nasa yana da yawa, amma kusan an samu muhallin shahid. An ji me yake faɗa.
Na farko sun datso wata magana na Professor Ibrahim Makari wanda suka sata a farko, sannan sai suka biyo da maganar shi Malam Sani Umar Rijiyar Lemo akan cewa kamar yana yi wa maganar Professor Ibrahim Makari raddi, duk da cewa na faɗa ba Professor Ibrahim Makari yake wa raddi ba, yana yi wa a Sheikh Ali Juma'a ne, Mufti Diyarin Misiriya, shi yake wa raddi. To ala ayyi halin, hatta maganar professor da kuke ganin wai wannan ya kai yayi mai raddi, abinda professor ya faɗa, na san professor ya nakalto maganar al-Imam al-Ghazali ne wanda za mu zo mu gani. To amma abu na farko wanda nake so na bayyana mutane, na farko kun ji abin da ya kira a Sheikh Ali Juma'a, ya ce wani ruba-ruban malami, ruba-ruban malami. Yanzu kamar Sheikh Ali Juma'a ne zaka kira shi ka ce ruba-ruban malami, malamin da Bin Baz zai iya karatu a gabansa, Usaimin zai yi karatu a gabansa ya koyar da su, Albani zai yi karatu a gabansa ya koyar da su. Wannan duniyar masu hankali sun san gaba yake da waɗannan malaman naka. Kan buɗe baki ka kira shi ruba-ruban malami. Yau ni kuma a yanzu yadda nake zaune a nan, gashi abin da shi ya faɗa shi ne rubabban tunani yake da shi. Yau ni da zan kira shi in ce mai rubabban malami, yanzu zaka ga zuciyar wani bawahabi ya tashi yana kumfa yana jin abu. Kai sai ka ce wannan karatun da ya kamar ya sha wani abu da ya fito yake wannan magana. Magana ɗayan biyu, in ma dai babu ilimin, in ma kuma a'a akwai rashin tsoron Allah tsantsa a cikin magana, wanda abin zai baka mamaki, abu ne wanda ilimi bai tabbatar ba. Malamansa ga sanan za mu karanta, ba akan haka suke ba. Batu ne ake yi na batun cewa yan uwa, shin wanda duk sai musulmi shi kadai wanda yadda da manzo Allah zai shiga aljanna, ko kuma ana samun waɗanda ma ba su mutu akan musulunci ba, amma gini ga wasu dalilai risalan manzon Allah, koyarwar manzon Allah bai riske su ba, bai same su ba, za su iya shiga aljanna? Ba kuma ahlul fatara kafin zuwan annabi ba, a'a, har a yau ɗin nan akwai wanda misali in an samu mutumin da bai riski saƙon annabi yadda ya kamata ba, ko a'a ya ji sunan annabi amma ba ta yadda ya kamata a suranta masa annabi ba, ko kuma a'a bai ma taɓa jin labarin musulunci ko manzon Allah ba ya mutu, me hukuncinsa? Wasu malamai suka ce yana cikin ahlul fatara, suka ce Allah ba zai azabtar da shi ba. Wannan duk malaman musulunci ba sun san da wannan ƙadiyya ce da dukkan malaman musulunci sun san da ita, sun san an tattauna. Amma kun ga kuma yana yin hukunci abin da yake nunawa kamar babu kawai wannan abun ma ƙadiyya ne da an saba wa musulunci, abin da yake da ba a saɓani in juwawa ya faɗa. Kuma yanzu ka fito ka ce wa malamin ka ce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo jahili ne, wani kuma ya fusata. Kuma abin da ya din jahilci ne, jahilci ne, jahili ne. Abin da ya din jahilci ne. Abin da zai tabbatar karatu yanzu da kuma hujjar da duk tsiyar ka ba dogon gemu kake da shi ba, ina gaya maka in za ka haɗo har da gashikan masara ka sa a nan ɗinka, baka isa ka rushe abin da zan faɗa ba, domin abin da zan faɗa malamanka ne za su faɗa, sai dai za ka rushe suka zaɓi shi Rijiyar Lemo. Don haka abin da yake uwa, abubuwan da ya yi a kai a cikin wannan maganganun nasa ya yi ƙarya. Malami kana kan kujerar manzan Allah ma kana ƙarya, ya yi ha'inci, ya jingina wa mutum abin da bai faɗa ba. Don domin abin da ya faɗa sai ya ce, tambaya ce aka yi wa Ali Juma'a, shin bayan kafin ya fara batun wannan sai ya ce wai barifan malami yana fatawa kwanan nan, wai Ali Juma'a yana ba da fatawa cewa musulmi in yana garin kafirai zai iya sai da giya, amma ba zai sayar wa musulmai ba, zai sayar wa kafirai. Sai ya yi challenging ɗinsa akan haka. Kaga ya nan ya haɗa shi da awamu wanda kuma bai nakalto abin da aka faɗa daidai ba. Tambaya aka yi wa Sheikh Ali Juma'a, shin mutumin da ya tsinci kansa a ƙasashen Turawa, ƙasashen da ba na musulmai ba ko ba na Turawa ba, ya zama da shin zai iya sayar da giya amma shi ba zai sha ba kuma ba zai sayar wa musulmi ba? Ali Juma'a babban abin da ya fara yi sai ya ce a mazhaban Hanafiya da yawa daga cikin malaman Hanafawa a Hanaf sun tafi cewa zai iya sayar da giyan amma in ba zai sha ba, in ba zai sayar wa musulmai ba. Sai ya faɗi littafi, Al Juma'a bai faɗi littafi, ya ce kamar yadda ya zo cikin Al-Mabsut na As-Sarakhsi. Amma shi malamin da ya zo sai ya ƙiya ce ya ce a Hanaf, sai ya ƙiya ce ya faɗi littafi, kawai sai ya ce ya ce musulmi zai iya sai da giya a garin abin nan. Sai ya nuna ai wannan rababban malami ne, ba don komai ba laifinsa saboda ba a share ne, sufi ne. Kun ga ƙarya na ɗaya, kana malami kai ƙarya, ka faɗa abin da ya faɗa mana, ka faɗa abin da ya faɗa. In ka faɗa abin da ya faɗa, in ma raddi ne kake ganin ra'ayin bai yi ba, za ka yi wa Hanafawa raddi. Ko ba abu da take mas'alar dama na ilimi ne, sai ka tattauna ka faɗi kuskurensu, wannan is okay, amma ka faɗa abin da ya faɗa, ba sai ka yi ƙarya ba. Kana malami kana ƙarya, kuma wannan taɓa su ai gangaren malamin hadisi, amma yana shirga ƙarya.
Wannan abu na ɗaya kenan, hazihi wahida. Sannan idan malam yana tsoron Allah, Dr. Sani yana tsoron Allah, wannan maganar da ya ɗauko yanzu yake yi wa Dr. Ali Juma'a raddi a kansa, me yasa ba mu ji muryar ka ba 'yan watannin nan, kwana-kwanan nan da suka shige, Saudiya, gwamnatin Saudiya ta halatta sai da giya a birnin Riyadh wa embassies na ƙasashen waɗanda ba musulmai ba za su zo, mutum zai zo a sayar mai da giya? Ina raddin ka yake? Me yasa ba kai raddi ba? Malaman ka na Saudiya sun ja sun yi shiru, baka musu raddin sun yi shiru ba. Kai ka yi shiru, a ƙasar ka je kai karatu har ka dawo baka ce komai ba. Saudiya gashi nan duk duniya sun gani ta halasta sai da giya. Wani tsohon makaryaci daga cikin wahabiyawan ya zo ya sharara ƙarya, ya yi sharara ƙarya, wai cewa idan ka zo shigewa a jirgi ta saman ƙasar Saudiya, wai in ka sha giya, wai dole sai an saukar da kai an yi maka haddi, saboda ƙarya. To gashi ba a saukar da kai daga saman jirgi a yi maka haddi ba, ƙasar Saudiya ta halatta sai da giya. Ina muryar Sani Rijiyar Lemu? Me yasa baka fito ka musu raddi ba? Me yasa baka fito ka yi wa malaman ka raddi ba, in dai Allah yake nufi? Wannan na ɗaya kenan ko? Abu na biyu kenan ko? Abu na uku, yan uwa, idan da irin wannan fassarar gatarin za a yi cewa wai a aljuma ya ce kaza kaza, ka ki ka faɗa abin da ya faɗa, sai mu lizumta maka mu ma mu ce Ibnu Taymiyya ya halatta shan giya, yana rubuce a cikin littafi, yana rubuce. Sai mu lizumta maka irin wannan. A je a duba Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin na Ibnu al-Qayyim, almajirin Ibnu Taymiyya wanda suka rayu, a duba juz'i na 3, shafi na 13, ga abin da yake faɗa. Yace wa sami'tu Shaykhal Islam Ibn Taymiyya, lokacin da ya kawo abubuwa yayi magana, dogon magana, na taɓa yin karatu akai. Yace wa sami'tu Shaykhal Islam Ibn Taymiyya, na ji shehin musuluncin su Ibn Taymiyya, qaddasa Allahu ruhahu wa nawwara darihahu, addu'ar da yi masa. Ya kulu, yana cewa marartu, Ibn Taymiyya ya ce na shige, ana wa ba'du ashabi, ni da sashin wasu abokaina, fi zamanin Tatar, a lokacin zamanin Tatar, lokacin Tatar sun zo suna yakan ƙasashen musulmai, bi qaumin minhum, na shige wasu mutane daga cikin Tatar, yashrabuna al-khamra, suna ta kwankwaɗan giya, suna shan giya. Ibn Taymiyya ya ce na gansu suna shan giya. Yace fa ankara alaihim man kana ma'i, abokaina da suke tare da ni sai suka ce kai, wannan mutanen bai kamata su dinga shan giya ba, mu hana su, mu tsawatar musu. Ibnu Taymiyya ya ce fa an karto alaihi, sai nace kai, shi ma sai na hana shi. Nace dan me zaka hana su su sha giya? Basu su kwankwaɗi giyan su. Wa qultu lahu, sai nace masa inna ma harrama Allahu al-khamra li annaha tasuddu an dhikrillah. Baka ga Allah ya hana shan giya ba ne saboda ita giya tana hana zikirin Allah, wa anis salati, tana hana ayi sallah, wa haula, su kuma waɗannan, yasudduhumul khamru an qatlin nufusi, giya tana hana su su dinga kashe rayukan mutane, wa sabi zurriya, yana hana su su dinga kama mutane a mazaunin bayi, wa akhzil amwali, yana hana su su dinga sace dukiyar mutane. Fada'ahum, dan haka ba su su sha giyar su. To yanzu idan na fito na ɗau wannan fatawan da Ibnu Taymiyya, nace Ibnu Taymiyya ya halatta a sha giya saboda Allah, saboda Allah an yi adalci. Kawai ku dinga canza maganar mutane, ku lankwaya ta ƙarfi da yaji, sai kun mai da mutane waɗansu iri. To yanzu yan uwa, ku bar wannan,